Baka na duniya. Kenan kaga ya nuna samun mai kyau a duniya zai taimake ka ka sami mai kyau a lahira. Yasa abubuwa da dama da masu kuɗi suke cimmawa, talaka zaka ga iya kan shi take tsayawa. Mutumin da ya tsaya ya bi Allah, yana so ya gyara lahirarsa, za ga wani yana da alaka da shi kadai ne, shi kadai yake samu ya tsira. Amma idan aka samu mutumin da Allah ya haɗa mai duka biyu, ya samu duniya kuma yanzu gashi yana neman lahira, za a ga wannan duniya za ta gyara lahiran wasu da yawa, ya gyara duniyar wasu da yawa. Yanzu idan ka kalli masallacin nan up and down, ai ka san ba talauci ya gina shi ba, arziki ne yawa ya gina shi. To kaga ya dole mu nemi hasana a duniya, hasana a lahira. Kada wanda ya ce shi zahidi ne ko shi bai damu da duniya ba. A'a, ai mai imani irin ka ya samu duniya alheri ne. Mai imani irin ka, mai son Allah irin ka, Allah ya hore maka, Allah ya buɗa maka ka samu duniya, ya shimfiɗa maka ita kamar yadda ya shimfiɗa wasu Abdurrahman bin Auf, su Usmanu. Ka je ka duba ka ga yadda al'amuran suke tafiya, sai ka ga abin ban sha'awa a cikinsa. Haka malam, addini ma ba zai yi ba sai da kuɗi, ko ba ka ba? In ba kuɗin ba sallar gagara take wallahi wani lokaci. To saboda haka hatta addini ba za ta yi ba sai da wa? Sai da kuɗi. To saboda haka shi nake so mai magana yau. Wasu hanyoyi ne mutum zai dace Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗa mai ƙofa arziki, ya taimake shi ya rayu rayuwa mai kyau a duniya kuma ya rayu rayuwa mai kyau a lahira? Wannan su muke so mai magana a kai. Akwai abubuwa guda shida, amma ban san ko lokaci zai ban mu mai magana a kansu ba, amma zan lissafa su a dunkule, sai kuma mu zo gaba bayan gaba sai mu faffasa shi da ayoyi da kuma da hadisai. An gane? Abubuwa guda nawa na ce? Guda shida. Allah ya sa ban manta ba. Abubuwa guda shidan nan to zai baka abin da kake nema na arziki, wanda zai baka dama ka samu arzikin lahira. Dan in duniyar ka ta yi kyau, zai samu dama kai natsu, kai bauta wa Allah, kai zikiri, kai karatun Qur'ani, ka gina masallatai, ka gina makarantu, ka taimaki almajirai, ka taimaki marayu, ka taimaki gajiyayyu. Duka al'amura da yawa za ka yi achieving nasu da duniyar da Allah ya baka. Kaga dole kenan mu nemi wa? Mu nemi duniya domin mu gyara lahiran mu da ita. Ita ce manufar Allah ya shimfiɗa ma duniya. Akwai wanda Allah ya shimfiɗa masa duniya fasadi suke yi, amma ba shi zai sa mu kyamaci samun duniyar ba. An fahimci abin da kyau? Dole ya zama na cewa mu kuma mu samu duniyar zan mu tafiyar da ita wa. Akwai yanzu wanda ya samu kuɗi, madadin ya gina irin wannan masallacin, sai gina katon hotel da ya kai masallacin nan girma. Wannan hotel ɗin a wata za a ga abin da take kawo mashi, amma a cikin hotel ɗin akwai nau'i nau'i nawa na sabon Allah. To kaga wanda shi iya zalika mablaghuhum min al-ilmi kenan, inda ilimin shi ya kai kenan. Eh, shi yasa Allah ya faɗa cikin suratul Rum yake cewa ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya, sai ce wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Da yawansu duk harkar duniya Allah ya ce suna da ilimi a kanta. Harkar yadda za a duya miliyan 10 ko miliyan 20 ta kowa miliyan 200, duk sun sani. Duk wani hanya da ka sani za su samu su tara duniya, Allah ya ce sun santa. Amma game da lahira Allah ya ce sun rafkana. Al'amarin lahira zero ne, ba abin da suka sani kuma ba su shirya mata komai ba. To duk irin wancan rayuwa ko ka tsara kanka, ka ba Allah ya tsare ka daga ita, domin wancan rayuwar ba mai bullewa ba ce. Rayuwar da za ka rayu cikin imani kuma Allah ya buɗa maka kwanciyar hankali da arzikin da za ka samu kwanciyar hankali ka bauta wa Allah, to irin wannan ake buƙata. Haka annabi ya ce ku nemi tsari daga talauci. Talauci ba abin so ba ne. An bayyanta? Talauci da kake ganinta, annabi da kanshi ma yakan nemi tsari daga ita, ko shakka ba. Saboda haka babu wani abin yabo a cikin talauci. Kawai kai ta addu'a Allah ya kare ka daga ita, ka rayu cikin rufin asiri, ka mutu cikin rufin asiri. To wayannan abubuwan guda shida da zan lissafa za su taimake ka ka samu duniya Wannan kuma ya leading naka zuwa ga samun lahira. Ka san akwai arziki kala biyu ne: akwai arziki mai ɗorewa, akwai mara ɗorewa. To mai ɗorewa muke magana, ko kun fahimta? Akwai wanda za ga ya samu arziki amma ba mai ɗorewa ba ce. To irin wannan arzikin ita ma ka nemi tsaron Allah daga ita. A'a, ka samu arziki mai ɗorewa, to ita ake magana. To in za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah dawwamammiyan arziki, ta yadda in ta zo shi ne Allah ya tsare ka daga arzikin da za ka zo ka kuma ka talauce daga baya. To wannan ita ce adaha wa amar, ashaddu wa abqa kenan. To da ka an fara lasa maka kuma sai kawa, to kakan shiga mafi munin yanayi. Amma arzikin da Allah zai baka ta dawwama cikin rufin asiri da iyalinka da 'ya'yanka, wannan shine arziki. Allah ta'ala ka azurta mu da halal, ka nesanta mu daga haram. To duk mutumin da yake so ya samu arziki mai dorewa, abu na farko zai yi abubuwa guda shida. Abu na farko, ya riƙe tsoron Allah. Abu na biyu, ya riƙe tawakkali. Na farko, tsoron Allah da aka yi magana aka yi, duk mutumin da yake so ya samu arziki ya riƙe tsoron Allah. To Allah da kansa ya faɗa yake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mashi mafita. Abu na biyu, duk wanda yake so ya samu arziki mai ɗorewa, to yi tawakkali ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisi, yana cewa da za ku yi tawakkali ga Allah matuƙar tawakkali, to da Allah ya azarta ku kamar yadda yake azarta tsuntsu. Annabi ya ce tsuntsu zai fita da safe ba komai a cikinsa, bai aji ba, bai ba wa kowa ajiya ba, amma da yamma zai dawo cikinsa a cike, ya ma fika ƙoshi kai da kake da sto ɗin abinci a gidanka, ya ma fika rayuwa mai daɗi. Kaga idan kai tawakkali to zaka samu wannan. Yasa Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah, sai Allah ya ce me? Fa huwa hasbu. Duk wanda ya tawakkali ga Allah, to Allah ya ishe shi. Abu na biyu, silatul rahim, shine sada zumunci. Duk mutumin da yake sada zumunci zai samu arziki mai ɗorewa, arzikin da babu talauci bayansa. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah, Annabi Muhammad yana faɗa yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahima. Duk mutumin da yake so Allah ya buɗa mashi arzikinsa sannan ya jinkirta mashi ajalinsa, Annabi ya ce dinga sada zumunci. Duk mai sada zumunci zaka ga yana samun arziki mai dorewa. Abu na wato ainihin huɗu shine sallah. Duk mutumin da ke da kula da sallah zai samu arziki mai dorewa, wanda Allah da kansa ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ya ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuqu. Allah ya ce ka kiyaye sallah da ahalanka. Allah ya ce batun maganan arziki, Allah ya ce ba a magana, za mu baka. Abu na wato ainihin biyar, istighfari. Duk wanda yake yawan istighfari zai samu arziki mai dorewa. Allah da kansa ya faɗa cikin Qur'ani ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Allah ya ce na ce ku yi istighfari. Idan kuka yi istighfari, Allah ya ce za ku ga arziki masu yawa. Ruwa zai sako daga sama. Ruwan mai ma'ana ne, dan ruwa ita ce tushen arziki. In ruwa ya sako to sai arziki ya mamaye duniya. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya ce mun sanya wato ruwa ya zama rayuwan kowane irin abu. Duk wani abu da ka sani yana rayuwa dalilin ruwa ne. Abu na shida shine as-sadaqa, yawaita sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasa malun min sadaka. Dukiya bata taba tawaya ta lalace saboda sadaka ba. Babu mutumin da yake bayarwa kaga an waye gari kaga shi ya kaskanta ya wulaƙanta, sai kaga Ubangiji na rufa masa asiri saboda yana bayarwa. Abu nawa na lissafa? Shida. Sun cika? To sai mu dawo mu fasa su ko? Abu shidan nan dukkansu kuma mun samu nassi daga Annabi ko daga nassi daga Allah subhanahu wataala da yake tabbatar da samun arziki mai dorewa. Kasa akwai wanda yana nema ya samu arziki sai ya je ya tsafi, a ba shi ka'idoji ya samu arzikin kuma. Domin Allah ya ce kullun nubiddu ha'ula'i Wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'i rabbika mahdhura. Allah ya ce dukkanin mutane da kaga suna samu, Allah ya ce ni ke ba su. Da wanda ya tsayu akan gaskiya da wanda bai tsayu akan gaskiya ba, Allah ya ce zan bashi. Wanda ya tsayu akan gaskiya sai in bashi yadda ya dace da gaskiyan. Zaka samu mutumin da Allah ya bashi arziki na halal, kwanciyar hankalinsa daban yake da wanda Allah ya bashi arziki na haram. Ai ba ma ka hadawa. Zaka gan shi cikin kwanciyar hankali da kwarjini, amma mutumin da Allah ya bashi dukiya ta haram, shi kanshi kai kana kallon sa, kai ka san bai da natsuwa akan wannan dukiyar ta haram. Har ma zaka ji ya gwammace ma ya kasance cikin talaucinsa, amma ko ba yadda ya iya, saboda ya riga ya sa kafansa a inda ba zai iya fita ba. Amma tabbas in ka nema arziki, dukkan su Allah ya ce ni ke ba su. Wanda ya nema ta hanyar halal sai in bashi, wanda ya nema ta hanyar haram sai in bashi, amma a lahira zai gane. To sai ka zaba ɗaya. Shortcut din zaka zaba ko kuma long process din da kake tunani zaka bi ka sami mai dorewa. Da ka sa akwai wanda yanzu yana neman arziki sai ke cewa, to ina lakanin arziki? To ni yanzu gashi na baku lakanin guda nawa? Guda shida. Kuma lakani ne daga Allah da manzonsa. To wani in zai ba da nashi lakanin, to akwai abin da zai bayar. Sai ka je ka yi zina da mahaukaciya a kasuwa, ko ka yi kaza, ko ka sha jini, ko sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Shikenan, from nowhere sai ka gan shi da arziki. Sai ka zo kana sha'awar kuma arzikin, amma baka san menene source na wannan arzikin ba. Kai in aka nuna ma source, zaka ce gwamma Allah ya baka talaucin. To mu koma na farko, ya ce tushen arziki dawwamamme shine a taqwa Allah ba. Yace wa man yattaqillaha, ya ce me? To me tsoron Allah? Shine za mu magana. Tsoron Allah ya yake? Domin magana ce da take bukatan tafsili. An ce tsoron Allah, annabi ya fassara shi. Na farko zai annabi ya ce a taqwa hahuna. Tsoron Allah gaba ɗaya, annabi ya ce a zuciya yake. Abu na biyu, tsoron Allah, sai annabi zai sake fassara shi, sai ce ittaqillaha haythu ma kunta. Shine baka ganin Allah amma yana ganin ka, amma kake kiyaye dokarsa. Shine tsoron Allah. Abin da ya ce ka bari sai ka bari ba tare da ka gan shi ba. Wutan da aka yi maka barazana da ita, aka ce in ka ƙi za a jefa, ka taɓa ganin wutan ne? Sai sa Allah ya ce allazina yu'minuna bil gaibi, wa'inda suke imani da gaibi, ba su ga wuta ba amma suke aikin da za su kare kansu daga wuta. Ba su taɓa ganin aljanna ba amma suke aikin da za su shiga aljanna. Kaga wani ita ce ake cewa taqwallah. Tsoron Allah ka ne yasa kake yadda da wannan. Kuma tsoron Allah ka yasa duk da ba a ganin ka amma kake iya kiyaye dokar Allah, kake iya kanka nasiha, ka samu self accountability domin ka samar da takawa da tsira. To shi yasa Allah ya ce ba ma duniya ba, ita kanta aljanna Allah ya ce tilkal jannatu allati nurisu min ibadina, sai ce man kana taqiya. Allah ya ce aljanna ma gaba ɗayanta wanda muke ba ma mai tsoron Allah, wanda zai ji tsoron Allah a ofis ɗinsa, ya ji tsoron Allah a kasuwansa, ya ji tsoron Allah cikin iyalinsa, komai ya sawa tsoron Allah a ciki, ba interest ɗin kansa ba. Amma yau in ka duba yadda tsoron Allah yake a yau, mutane da dama tsoron mutane suke abin halitta ɗan uwansu, kuma yadda suke tsoron sa ba su tsoron Allah. La'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim kenan min Allah. Sun fi jin tsoron ku fiye da Allah, sun fi jin tsoron bosses nasu a office fiye da wa? Fiye da Allah. To kaga wannan ba su da tsoron Allah, ba ma Allah a cikin ransu. Sun fi jin tsoron wa'inda suke sama fiye da amanar da su Allah ya ba su. Wannan kuma ka ji wajen yin siyasa kenan. Sun fi jin tsoron faɗuwa akan kujeransu fiye da amana ko tsoron Allah ko amanar da Allah ya ba su wanda zai tambaye su ranar kiyama. Yanzu da aka samu gwamna ko shugaban ƙasa ko wanda yake elected person haka, ka ce mai ka ji tsoron Allah a cikin jagorancin da Allah ya baka, ko gezau. Amma idan ka ce idan baka yi abin da ya dace ba za mu kayar da kai, yanzu ga ya gyara zama.
Ya fi jin tsoron wannan fiye da kace mai tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Ya fi jin tsoron faɗuwa akan kujeransa ta mulki, faɗuwa zaɓe, fiye da kace ji tsoron Allah. Yanzu wannan mutum ne? Ai ba mutum ba ne. Domin wannan ai kwata-kwata mutumin da ya zama to da zaka ce mishi ya ji tsoron Allah, wannan bai damansa. Amma idan ka ce zaka faɗi, to in malami ne ya faɗi wannan, don Allah da za ga an fara turo mishi yan sako. Ya za ka ce za mu faɗi, me kake nufi? Ya zama daga rana ya zama abokin gabansu. Amma ka ce su yi tsoron Allah, kawai za ka ji magana ce wanda kawai kaman kuda ya zo ta wajen fuskan su sai su yi mishi haka, amma ko kaɗan ba sa waiwaye a kansa. To da ce wannan tsoron Allah tana cikin zuciyarmu, to da ba a buƙatar ma wa'azi. To wa'azin me za a yi tunda kowa ya ji tsoron Allah? Da ba a buƙatar sai an yi wa'azi tunda kowa ya ji tsoron Allah. Abu na biyu sai ya ce me? At-tawakkul, tawakkali kenan. Annabi ya ce da za ku yi tawakkali kamar yadda, wato da za ku yi tawakkali ga Allah matuƙar tawakkali, to da Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurtawa tsuntsu. Ka kalli tsuntsu mana. Yanzu nan cikin mu akwai wanda yanzu yana da buhunan shinkafan da nan in zai shekara 2 ba zai sake siyan abinci ba, yana da shi. Amma still bai da kwanciyar hankali da tawakkali. Still har yanzu bai yadda ba, bai yadda da Allah ba har yanzu. Amma tsuntsu kai ka san ai bata ba wa ba kowa ajiya ba, za ta fita kuma haka take rayuwa, har ma tafi kazan gidanka koshi da kake bata abinci. Sai ta fita ba ta aje, ba ta ba kowa ajiya ba, kuma sai Allah ya bata da ci. To kai kanka da zaka fawwala lamarinka ga Allah, to da Allah sai azurta ka kamar yadda yake azurta wannan tsuntsu. Me tawakkali? Akwai abubuwa guda biyu, akwai tawakkul, akwai tawakkul. Tawakkul daban, wannan shirme ne. Akwai abin da za ga mutum yana yi sai ce wai tawakkali ga Allah ya yi. A wannan shirme ne. Ai kamar misali ne a ce ka sai takalmin naira, wani takalmi ne mai kusa kusa mafi tsada haka wanda za ka ambata. Kamar ka ce ka sai takalmin naira, akwai takalmin 500,000 ko? To misali ka sai takalmin naira 500,000, sai ka taho da shi wannan masallacin, kawai sai ka cire shi a bakin ƙofa ka shigo. A ranka shi da ka ɗauka ka shigo da shi, dan ana ɗan satan takalmi ca na yi tawakkali ga Allah. Zo ɗakin Allah a sace min takalmi, shi Allah bai gani ne? A wannan sunan shi tawakkulu. A ba tawakkali ba ne wannan. Dan a ka'idan musulunci ma da za a ma sata a wajen, to sunan shi ba sata ba, sunan shi da ya wuce gona da iri. Saboda ba a ma sata a hirzi ba. Da a ka'idan malaman fiqh suna cewa sata na zama sata ne idan ya zama an ma sata a ina? A hirzi, a guraren da ya zama an killace shiga aka yi aka ɗauka, ba guraren da aka banzantar da shi ba. Wannan sai ka koma kuma babin malaman fiqh ka ji sun buɗe ma aiki akan wannan. To sai a ce a shigo da shi din kai tawakkali ga Allah. Kaga kenan wannan shigowa da shi shine al-akhdhu bil asbab. Kuma al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. Ruko da sababi bai kore tawakkali. Kamar mutum ne ya zauna ya ce Allah ya mishi arziki. A tashi ka tafi kasuwa mana, ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ai da gaske ne abin da ya faɗa. Allah yana azurta mutum, sannan kuma ya ce ai arzikin da Allah ya rubuta maka ko kana ina ne sai ya biyo ka. Hujja ya kawo ko ba hujja ba ne? Amma hujjan ya dace da wannan matsayin? Bai dace da wannan matsayin ba. Sai ka ce mishi to fa atba'a me sababa. Allah da kansa ya ce fa atba'a sababa, akwai sababi da ake bi. To mutum sai ya zo ya aje sababin, wai sai ya ce wai ya tawakkali ga Allah. Da Allah ina ake wannan in ba jahilci ba? Ko mutum yana da mata ɗaya, kuma ƙarfin shi na riƙe mata ɗaya ne, sai ya ce to na yi tawakkali ga Allah zan ƙara na biyu. Kuma arzikin shi bai kai riƙe mata biyu ba, sai ce ai tawakkali ne da Allah. Ai bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Da Allah ya faɗa haka. Sai ka duba ka ga matsayin wa, dan hatta ma wanda bai da auren ma Allah ya ce fal yasta'fifil ladina la yajiduna nikaha. Kuma Allah ne ya faɗa. Allah da ke azurta da kake magana ya ce wanda ma bai da arziki shi kanshi kan ma ya aura, sai Allah ya bashi wa. Sai ka rakito sai ka ce ai tawakkali ne ga Allah. Daga ƙarshe sai ka zo ka ga al'amuran sun kwabe, kuma sai ya koma kuma yana zargin wa Allah ne.
A to dama ai baka fahimci Allah ba ne. Tawakkali abu ne mai kyau, shine wani al'amari ne da ke cikin ranka bayan ka riƙe sababi. Ka yarda shi Allah ke bayarwa, bayan ka yi duk iyawanka sai ka fawwala wa Allah lamarin. To Ubangiji ta'ala sai baka mamaki a cikin yadda da kai da shi cewa ka yadda shi Allah mai bayarwa ne kuma zai baka. An bayanci abin da kyau? Kaman ka fita neman abinci sai baka samu ba. Ka ce to ni na yadda Allahn da yake bawa bayi abinci, ni na yadda yau ba zai bar nan kwana da yunwa ba. Tawakkali sunan shi. Ka yadda Allah zai baka, ka yi tawakkali ga Allah. To sai ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya tawakkali ga Allah, Allah ya ishe shi. Sai abu da nawa? Sai abu na uku shine me? Silatul rahim, sada zumunci. Sada zumunci dalili ne na samun arziki. Domin annabi ne ya faɗa cikin hadisi. Kuma ka je na baka assignment, duk a cikin dangin ku ka duba wanda ya fi sada zumunci, sai kaga Allah ya furfa mai asiri. Kuma ya sada zumuncin kala kala ne. Akwai wanda zaka ga sada zumunci shi da aljihu yake yi. Duk wani abin da ya tashi cikin yan uwa zai yi ƙoƙari ya shiga ya fita ya rufa musu asiri. Wannan yana daga cikin zumunci. Kuma afdal asila, mafificin zumunci. Dan kaga afdalu sadaka da zaka yi ma shine ka ba wa dan uwanka na jini. Don kana da lada guda biyu, in ji manzo Allah. Idan ka ba wa dan uwanka na jini kyauta ko sadaka, to kana da ladan sadaka, sannan kuma kana da ladan wa? Zumunci. Amma sai ka ga mutum yana da yan uwa sai ya ta gayyara, sai ya watsar da su. Kuma Allah ya mishi arzikin da zai iya wa taimakon su. Ba abin da ya dame shi, bai ma san wani dan uwan nashi ba kuma dan uwan shi ne. Kuma shi asalin zumunci shine zuwa gurin mutum ba tare da wani dalili ba, shine zumunci. Amma ba wai an je ɗaurin aure ba ka ce to bari biya an gaida wan babana. Wannan ba zumunci ba ne. Asalin zumunci shine ka je wajen mutum ba dalili. Kawai na zo gaishe ka ne. Kai na kwana biyu ban ga wani ba, barin tafi. Idan ta gagara sai ka riga kira a waya. Shi ma zumunci ne. Ba sai sallah sallah ko na abu kamar lokaci bayan lokaci. Asila, silatul rahim. Ka duba magana da Allah ya akan sada zumunci cikin Qur'ani. Kausasa ta yi. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi. Sai Allah ya ce me? Wa tuqatti'u arhamakum. Sai ce ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'mami absarahum. Abu na uku, na huɗu, al-istighfar. Istighfari. Yawan istighfari yana kawo arziki, gaskiya ne wallahi. Amma inda aka yi misunderstanding ɗin istighfari, kun gane? Wani za ga yana istighfari ba abin da take ƙara mashi ba hasara ba. To sai ka gane yanzu ka gyara kurakuranka a cikin istighfari. Wani yana da counter a hannunsa. Aksari dai akalla abin da ake so mutum ya na istighfari shine yi so 100 a rana. Domin hadisi ne tabbata ga annabi ce wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilai aksara min 70 marra. A wata ruwayar so 100. Annabi ya ce ina neman gafaran Allah da tuba gare shi fiye da so 70 a kowace rana. A wata ruwaya annabi yana yi so 100. So istighfaran, bari ku jin muku wani gyara a nan. Idan wani yana istighfari da carbi ko da counter ko da hannu, to especially da counter, ko yana zikiri da counter, to za ga yana yi yana hira, ko yana yi yana wani harkar, ko kun bayanta, ko yana yi wato zuciyan shi dai ba ta wajen, iya irgan yake yi, fada yake, amma zuciyar shi ba ta hararo abin da yake fada. Ma'ana hankalin shi yana wani guri. Za ku gane abin da nake nufi. Ko yana zikiri, iyakan dai kawai wannan counter din tana ba shi lissafi ne, amma da ba counter din zai iya bata lissafi, saboda me? Tunanin shi yana ina? Yana wani guri. Kaga ya nuna zuciyar ba ta tare da abin da yake yi. To wannan ba istighfari ba ne. Kuma wannan in zikiri kake ba zikiri ba ne, domin zikiri ba da baki ake ba, ita baki tana supporting ne, zikiri da zuciya ake yi. Yasa da dalilin da ya tabbatar da haka shine faɗin Allah ya ce wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina. Kaga bai magana harshe ba, sai ce kar ka yi biyayya ga wanda muka gafalar da zuciyan shi daga ambatanmu. Kenan me ke ambatan Allah? Zuciya. Kenan ba baki ba ne, baki yana motsawa ne. Dole duka biyun sai sun yi aiki. Yanzu da zaka ambaci Allah a ranka, bakinka baya motsawa, nan ma baka ambaci Allah ba. Dole sai bakin kuma ya motsa. Da bakin zai motsa, zuciyan kuma bata hararo abin da kake faɗa ba, to.
To nan ma baka ambaci Allah ba. Duka biyun sai sun yi wa, domin ɗayan aya ta tabbatar da cewa zuciya ke yi, hadisi kuma ya tabbatar cewa baki na supporting, saboda annabi yake cewa mafi alherin ku shine wanda bakin shi ya jike saboda wa? Ya jike saboda ambatan Allah. Da haka kaga wannan istighfarin da kuke yi, kana subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, to ka ringa hararo ma'anarsu, menene kake faɗa tukunna, hankalinka na wajen. Ka kwatanta da in ba wannan counter din, za ka ɓace lissafi ko ba za ka ɓace ba? In za ka ɓace lissafi, ya nuna hankalinka baya wajen. Ko kun bai ci abin da kyau? Lokaci ake warewa a ambaci Allah da gaske, sannan aikin Allah ya tabbata a kanka. Idan istighfari kake, abin da ake nufi da istighfari, abin da ake buƙata a istighfaranka shine tunanin zunubanka. Idan ka ce astaghfirullah wa atubu ilaik, sai ka dinga hararo zunuban da kake wa Allah. Kana astaghfirullah, ka hararo abin da kai jiya, shekaran jiya, awa ɗaya baya, awa biyu baya, ka dinga hararo su, kana ce astaghfirullah wa atubu ilaik. Wannan ita ce istighfari. Amma ba istighfarin da mutum zai dinga yi ba kwata kwata tunanin shi baya wajen. Wannan ma yana istighfari yana kallon fim. A wannan ba istighfari ba ne. Domin me? Allah ya ce ma ja'alallahu li rajulin, sai ce me? Min qalbayni fi jawfi. Allah ya ce ban taba sawa mutum zuciya biyu ba. Da haka sai dai ta yi ɗaya ta bar ɗaya, amma ba zai yi zuciya ta yi abu biyu lokaci guda ba. Ko kuma ci abin da kyau? Saboda zuciya ɗaya ne, tunani ɗaya take yi, sai dai in ta gama wannan ta yi wannan. To shi yasa wannan istighfarin idan an kiyaye ka'idarsa, to bayan ga gafaran zunubai, to zai bayi zuwa ga wa? Zai bayi zuwa ga samun arziki kamar yadda Allah ya alkawari. Wannan kuma alkawari ne na Allah. Abu na nawa kenan? Abu na huɗu kenan ko? Abu na biyar shine sallah. Sallah ko? Abu na biyar ita ce sallah. Sai aka ce duk wanda ya kiyaye sallah, to kar ma ya yayi batun tunanin arziki. Allah ya ce ka kwantar da hankalinka, za mu baka arziki. Wace irin sallah yake magana? Wacce daga ciki? Irin sallan da mutane suke yi na ganin dama, ko sallar da annabi ya koyar? Sallar da annabi ya koyar. Ita kanta sallan akwai masu yin ta, amma gangan jikin ne ke sallan, zuciya ba ta yi. Domin akwai wanda yanzu idan yana bin liman sallah ko bai ma saraka nawa kai ba. To kaga yanzu wannan ba sallah yake ba. Zuciyar shi saboda ba ta tare da wa? Sallar. Yanzu ana sallar, sai dai kawai in ya ji an ce assalamu alaikum rahmatullah, to ya gane an sallame, yanzu ta ya gane raka'a ta zo ƙarshe. Amma shi da kanshi bai iya ganewa cewa yanzu raka'a nawa aka yi. Kuma ya ji abin da kyau? To wannan ba sallah yake ba. Domin nan a nan sallarsa babu wa ba mai da hankali a cikinta. Shi yasa annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce sallah ana rubuta wa mutum lada gwargwadon mai da hankalinsa. Misali lada kashi 100 misali ake rubutawa, sai annabi ya ce daga cikin masallata akwai wanda zai samu 80%, wani zai samu 90, wani zai samu 70, wani zai samu 50, wani zai samu 40, wani zai samu 30, wani ya samu 20, wani ya samu 10, wani ya samu 5, wani ya samu 0 over 0. Haka manzo Allah ya faɗa. Za ka iya haɗa sahu da mutum, amma tsakanin shi da kai alada ya kai dazarin nisan sama da ƙasa, saboda mai da hankalinsa a sallah. Kai kana sahun gaba, wani yana sahun baya, mafi sharrin sahu ko ba shine abin da annabi ya faɗa ba? Sai kuma ya fi ka lada saboda kai hankalin naka baya cikin sallah. To baka san me ka sallata ba, saboda da annabi ne ya faɗa ya ce da zaran an yi kiran sallah shedan sai ya gudu, idan aka gama sai ya dawo. Annabi ya ce ana tada iqama sai shedan ya sake guduwa, ana gama iqama sai ya dawo cikin masallata, ya dinga jefa maka tunani, ya dinga jefa maka waswasi, har ka gama sallar baka zama abin da kake buƙata ba. To wannan sallar tana da matsala. To akwai wanda a sallarsa yana da irin wannan matsalar, wani kuma a sallarsa bai da irin wannan matsalar. A inda matsalar take shine wajajen ruku'u da sujuda, haƙƙinsu baya fitar da su yadda ya kamata. Shi yasa Sayyidina Umar yake faɗa, yake cewa wallahi akwai mutanen da za su iya shekara 70 suna sallah, amma wala Allah bai karɓar ka ko ɗaya ba. Aka tambayi Sayyidina Umar, ya ce saboda ba sa cika ruku'unsa, ba sa cika sujudar gaba ɗaya. Me Al'amuran da Annabi ya ce a kiyaye ba sa kiyayewa. To ta yaya mai irin wannan sallan zai samu arziki da dacewa a wajen Allah? To Allah ta'ala ya samu dace. Ana nuna mun lokaci yayi. Abu na nawa na ambata kenan? Na biyar. Na shida kun santa, sadaka ce, ko yawaita yi. Allah ta'ala ka ba mu dukiyar da za mu yi sadaka. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah.